Ba da za a yi Bature ya zo ya ce wai yana ƙaunarka, ya fi ƙaunarka fiye da 'yan ƙasansa. Kun san yanzu Allah ya sa mutane sun fara ganowa cewa akwai, kamar da muke da mabarata da marasa galihu wanda suke cikin matsaloli a rayuwa a ƙasashenmu, kun san akwai su a ƙasashen Turawa, amma kafafen yaɗa labarai nasu control ɗinsu ne, don haka ba sa nunawa, ba sa nunawa. To sai Allah ya kai mu lokacin da kowa wayar shi tana ɗauka. Saboda haka idan mutanen mu sun je can, ko mutanen Asiya in sun je ƙasashen Turawa, sai su ga irin waɗannan mutanen, sai su dinga ɗaukar hotunansu. Ga su nan wasu ba gida ba wurin kwana, a titi suke kwana kawai. Har in lokacin sanyi ya yi, an shiga lokacin bala'i, a lokacin wasu ke zuwa su je su yi bala'i, su yi sata, su yi kisan kai don a kama su. Idan an kama su a kai su kurkuku, can za su samu wajen zama, su samu abinci, su samu bargo da za su rufe kansu. Abin da ke faruwa a ƙasashen su kenan. Tun da wannan abin ya zo ta social media ɗin nan, ana samun waɗannan bayanan ana yadawa. Inda aka fi samun freedom na yada wannan abin shine cikin TikTok. Kuna ganewa? To yanzu Turawa sun fara zama cewa lallai sai dai a rufe TikTok, sai dai a rufe ta ko kuma a sayar da kamfanin. Idan aka saida musu, su za su yi control ɗin abin da suke so ka tura, ba wai abin da kai kake so ba. Kun gani? Shi za ka yi hankali da su. Bature ai sun riga sun sani ran da duk muka buɗe ido muka yi ƙarfi, ana nufin ƙasashe. Za suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da zana ga wani yana magana, ya ce wani masanin ilimin tattali na ƙasan Faransa ya taɓa wannan bayanin, ya ce ba za su taɓa yadda ƙasashen Afirka su tashi daga talauci ba, ba zai yiwu ba. Matuƙar suka fita daga talauci, to su sun hallaka kenan, sun koma talauci, sai sun zo ƙasashenmu neman gudunmawa da taimako.
To fa, a nan kuma ƙasar China ce ta gwangwaje ƙasar Rasha da wani makami mai suna Silent Hunter, wanda yake iya gano drone kuma ya harbo shi. Biyo bayan harin da ƙasar Ukraine ta kai mata na Spider Web, wanda aka yi shi da drone, wanda ana zargi ko kuma ana tsammanin cewar ƙasar Ukraine tana ƙera drone aƙalla kullum guda 100, wanda ita kuma ƙasar Rasha tana ƙera aƙalla guda 300 kullum, wanda kimanin yanzu ƙasar Rasha ta ƙera wajen guda miliyan 1, wanda Rashan ta ƙera ne da taimakon ƙasar China, wanda ita kanta ƙasar Ukraine ta faɗi cewar Rasha na samun taimako daga ƙasar China fiye da tunanin masu tunani, wanda wannan kuma biyo bayan irin alaƙar da suke yi da ƙasar China ya sa ƙasar China ta bata wannan makami na Silent Hunter, kuma ana sa ran wannan makamin zai gano drone kuma zai harbo drone, kuma su kuma ƙasar Rashan za ta ci gaba da aika drone ɗinta kamar yadda ta saba. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?
Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu imani, shin kun ji wannan rahoton? Wato wannan rahoton yana nuna cewa jami'an tsaron leƙen asirin Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun yi nasarar kwashe wani bayanan sirri da ke jikin muhimman takaddun sirrin ƙasar Isra'ila. Wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu damar kama wasu muhimman labarai na ƙasar mamayar Isra'ila, inda jami'an leƙen asirin ƙasar Iran suka kwashe waɗannan muhimman bayanan da ke jikin muhimman takaddu na gwamnatin ƙasar mamaya, wato Isra'ila. Kai, wannan labarin ya yi wa muminai daɗi sosai sosai. ‘Yan uwana muminai masu imani, me za ku ce? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode.